Da Sauran Rina, littafi na ɗaya, episode 2. A episode 1 mun tsaya a daidai inda Tammar ya kasa ɗago kansa ya kalli mahaifinsa saboda baƙin ciki, ba yadda zai yi, haka ya ɗaga ƙafa ya bi shi suka tafi yana jiyo nishin matarsa Yeshuwa ko waiwayawa bai yi ba. Har tafiya ta yi nisa suka cimma ayarinsu suka tafi suka bar ta a daji ita kaɗai. Suna tafe suna zubar mata da ganye kamar yadda suka saba, ana ta gabatar da al'adunsu na tafiya. Mata da maza, yara da manya, kowa ya fito. Kowa ka kalla yana cikin nishaɗi banda Tammar. Jikinsa gaba ɗaya ya yi sanyi, da ƙyar yake iya tafiya. Lokaci-lokaci hawaye kan taru a idonsa ya mai da su. Hankalinsa gaba ɗaya na kan matarsa wadda suka baro cikin mawuyacin halin neman taimako. Sai da suka yi tafiyar wuni guda kana suka yada zango. A inda za su sauka aka kafa rumfuna, kowa ya shiga nasa rumfar tare da iyalinsa. Aka fidda guzuri aka shiga cin abinci ana hira cike da nishaɗi. Tammar ya kwanta shi kaɗai yana kallon su, ko ruwa bai yi sha'awar sha ba. Hankalinsa baya jikinsa, ko yaya ya motsa sai ya dinga jin nishin Yeshuwa a kunnensa tana faɗin, "Wayyo Allah Tammar, mutuwa zan yi, don Allah ka yafe min, kar ka manta da ni, ka dinga yi min addu'a, Allah ya sada mu da alheri." Waɗannan kalaman nata sun matuƙar girgiza zuciyarsa da tayar masa da hankali a lokacin da take faɗa ɗin. Amma ba kamar yanzu da yake dinga kallon hanya kamar ya tashi ya koma gurin matarsa, in ya so duk abin da za a faɗa a faɗa da dai ya rasa matarsa. Sai a yanzu ya kama jin haushin kansa da bai ɗauke ta sun gudu ba. Ya ja tsaki ya rasa wace irin al'ada ce wannan da aka maida ta tsarkakakka sama da addini. Don yadda 'yan garin suke ji da wannan al'adar ba sa ji da addininsu. Haka idan mutum ya yi abu wanda ya saɓa wa shari'a ba a zuzuta a yi saurin ɗaukar mataki a kansa kamar yadda idan ya saɓa wa al'adunsu da za a sa shi a bakin duniya kamar za a haɗiye shi ɗanye. A kan wannan sai mutum ya ji kamar ya bar garin saboda tsanar da za a yi ta nuna masa, a hana shi sakat, danginsa ma sai an tsane su ba shi kaɗai ba. Wata irin al'ada ce wadda suka yi wa al'adunsu riƙon tsari, suke ji da al'adun nasu, wanda ta hakan ne ake gane waye jarumi. Jarumta ita ce jarin mutum yayin da riƙo da al'adu sau da ƙafa, a yi musu biyayya, su ne jarumtar a garinsu. Tammar ya miƙe tsaye ya zuba wa hanya ido, yana ƙiyastawa a ransa ko ya yi tafiyarsa ne ya ɗauki matarsa su gudu. Ko shakka babu in har ba ta ƙaraso nan ba da kwana 7 ayari ya yi gaba zai iya rasa ta. Ta yaya zai rayu babu ita? Ɓacin ransa akan kuka shine kowa ya san Yeshuwa tana naƙuda, da zarar an ga baya nan za a ce yana gurinta. Duk tsanar da za a nuna masa shi a karan kansa ba ta dame shi ba, takaicinsa shine tsanar da za a nuna wa mahaifinsa. Dafashin da aka yi ya sa ya juyo suka haɗa ido da mahaifinsa, ya ja hannunsa suka zauna ya ce, Tammar, na san kana kallon hanyar nan ne zuciyarka kana ɗayan biyu, ka yi haƙuri da matarka ko ka koma gare ta. Tammar, wai shin in tambaye ka, me matarka tafi sauran mata ko me ɗan da za ta haifa ma ya fi sauran 'ya'ya? Tammar ya ɗago kai suka haɗa ido da babansa ya ce, Baffa, na san matata ba ta fi sauran mata ba, don za ta haifa min ɗan da za ta haifa min bai fi sauran 'ya'ya ba, sai dai na san ni ne na fi sauran dukkan mazan garinmu son matata. Yadda kake daurewa zuciyarku ku yi biyayya ga al'ada don ku zauna lafiya ku rabu da matayenku a lokacin da suke buƙatar taimako fiye da kowane lokaci, ni ba zan iya ba. Baffa, ina son matata, ita ma tana so na. Ba zan iya rayuwa ba babu ita. Idan za a tara min duk wani jin daɗin duniyar nan hankalina ba zai kwanta ba in har ba Yeshuwa ce a tare da ni ba. Don Allah Baffa ka bar ni in koma ga matata. Baffa ya yi shiru, jikinsa ya yi sanyi. Ya ji tausayin Tammar sosai a zuciyarsa. Ya ce, ban isa in fidda soyayyar Yeshuwa a zuciyarka ba Tammar, sai dai ina son ka yi min alfarma kada ka koma ga Yeshuwa. Za ka zubar min da mutunci, za a kore ni daga fada, domin ya kasance ba ni da tsayayyen magaji a rayuwar al'umma irin tamu. Idan namiji ya kasance mai sa mace a ransa, Ba ma sa shi sahun jarumai, saboda soyayyar da yake wa matarsa za ta dinga ɗauke masa hankali, ba zai iya komai ba. Kullum hankalinsa na kanta kamar yadda ka sa Yeshuwa a zuciyarka a yanzu haka. Da a ce yaƙi zai tunkaro mu, ba za ka iya aikata abin kirki ba, saboda hankalinka na gurin Yeshuwa. Duk inda mai faɗa aji yake, buƙatar ita ce ya kasance yana da magaji jarumi, yadda da zarar ya tsufa ko ya mutu, ɗansa zai maye gurbin da yake kai. Kai kaɗai ne ɗa namijin da nake da shi, nake taƙama da kai. Namijin da nake taƙama da shi. Yau sarki idan ya mutu, ina sa ran ni ne zan zamo sarkin masarautarmu. To idan ba ni da tsayayyen magaji jarumi, yaya za a yi a bani sarauta? Ko yanzu ma muna zaune ne a majalisar sarki, ya hanga ya ga kowa bai ganka ba. Har ya turo magaji ya kira ka, na ce a bari ni zan zo da kaina. Abin sai da ya bashi mamaki da na ce zan zo da kaina. Ina tunanin halin da magaji zai riske ka ne a ciki, shi zai koma ya gaya wa sarki, musamman ma tun da yanzu an zuba ido a kanka, an san matarka tana naƙuda, ana so a ga juriyarka a kanta. Tammar ya ja dogon numfashi ya ce, Baffa, sarautar da kake nema ita ce kake karewa, ba kwanciyar hankali na ba. Ya ce, shi kenan Tammar, na fahimci so kake ka tozarta ni, ka nuna wa duniya bani da kima a idonka, shi yasa kake son aikata abin da zai zamo illa gare ni. Ga hanya ka koma gurin matarka, amma ina mai tabbatar maka in har ka tafi kada ka ƙara dawowa gare ni, ko a hanya ban yarda ka nuna ka san ni ba, ni ba ni ba kai. Tammar ya ji kansa na juyawa, ya bi mahaifinsa da ido, sai da ya yi nisa ya ɗaga ƙafa ya bi shi, ya sha gabansa ya ce, don Allah ka yi haƙuri babba, insha Allahu ba zan ƙara ambatar sunan Yeshuwa ba. Idan Allah ya nufa za mu ga juna, za ta riske mu. Idan Allah ya yi rabon gamuwar mu kenan, ina fatan Allah ya haɗa mu a gidan tsira. Tsakiyar dare kowa yana bacci, amma Tammar yana zaune, ko tunanin kwanciya baya yi, ballantana ya yi baccin. Tunanin halin da matarsa ke ciki ya tayar masa da hankali ƙwarai da gaske. Tsoro ya kama shi sakamakon tunanin wata rana da ya je ga surukarsa wadda ta haifi matarsa, ya kai mata ziyara, 'yar tsohuwa tana kishingiɗe, yana gefen ta zaune ya ce da ita, Kaka, kin ce min sunan mahaifiyata Shuhuda ko? Ta gyaɗa kai ta ce, ƙwarai da gaske, sunan mahaifiyarka kenan, Shuhuda. Mahaifiyarka yarinya ce ta kirki, har yau ban daina kukan mutuwarta ba saboda ban haifi ɗa irinta ba. Ba ni kaɗai ba na yi kukan rashinta, har da duk wanda ya santa. Abin da yake daɗa sa ni kuka shine da ya zamo ban ga gawarta ba. Ya ƙura mata ido ya ce, Kaka, ina ta mutu da ya kasance ba ku ga gawarta ba? Ta yi shiru lokaci mai tsawo, kanta na ƙasa ta ce, Tammar, ba na son tuna wannan rana. Tuna wannan rana, tuna rasa ‘yata Shuhuda, shi ya sa ban so baka wannan labarin ba, kuma mahaifinka ya roƙe ni akan kar in gaya maka. Ya lanƙwabar da kai ya ce, Kin tayar min da hankali, kaka, in har baki gaya min wannan labarin ba hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Taimaka min ki gaya min. Ta ce, Tammar, kamar yadda al'adar wannan gari namu yake tun iyaye da kakanni, kowa da wannan al'adar ya buɗe ido. Idan saurayi ya kai shekarun da za a yi masa aure, to za a ba shi mace a cikin danginsa ko ɗiyar abokin mahaifinsa. Ba ruwanmu da batun soyayya don ba mu gina rayuwarmu a kanta ba. Idan saurayin nan jarumi ne, za a ɗaukaka bikin aurensa, kowa a garin sai ya san ana yi, saboda hidimar da sarki zai sa a yi masa. Ana yin hakan ne don a zaburar da matasan da suke da malalaciyar zuciya da ba su tsayawa su zama jarumai. Idan ka ga abin da aka yi wa ɗan uwanka, kai ma dole ka dage ka zama jarumi. Wannan al'umma babu abin da suke taƙama da shi sai jarumta. Duk karatunka in baka zamo jarumi ba, baka da kima. Ba za a sanya ka kai da mahaifinka a cikin sahun mutane da za a dama da su ba.
A sanya su a cikin masarautar nan, yayin da idan ya kasance baka da bakin magana a masarauta, to ka zamo ƙasƙantaccen mutum wanda ba wanda zai yi maka kallon mutunci. To mahaifinka Baffa mutum ne da tun yana ƙarami ya kasance jarumi. Sarauta a ƙasarmu ba gado ba ce. Idan sarki ya mutu ana duba mutumin da ya kasance jarumi kuma yake da ɗa jarumi a bashi sarauta. Tun mahaifinka yana ƙarami ake kiransa sarki saboda jarumtarsa. Ba wanda yake cin galaba da shi a gurin faɗa, duk abin da ya sa a gabansa zai yi sai ya tabbatar ya ga bayansa. Wannan lamarin ya ɗaukaka darajarsa da ta zuri'armu gaba ɗaya. Duk inda aka ambace mu saboda shi sai an gane mu. Yana saurayi mahaifinsu ya rasu lokacin da zai yi aure. Sarkin wannan lokacin da kansa ya zaɓa masa ɗiya mai daraja kamar yadda ake wa jarumai irinsa, saboda ana sa ran shi zai zamo sarki. Ita ce mahaifiyarka Shuhuda, ɗiyar wazirin garinmu na wancan lokacin. Aka yi bikin aure wanda aka jima ba a gani ba. Sarki ya ba su gurin zama, aka ƙawata musu gidan. Shuhuda ta yi shekaru 2 ba ta haihu ba. Kwatsam lokacin da tafiyarmu ta zo zuwa inda muka saba fita, Shuhuda tana da cikinta wata 7. Hankalin baffanka ya tashi sosai, ya nuna min cewa ba zai iya wannan fitar ba saboda matarsa ba ta da cikakkiyar lafiya. Tun da ta samu cikin nan kullum cikin rashin lafiya take. Wannan kuma tafiya ce mai wahalar gaske, ko mai lafiya yana ji a jikinsa, ballantana mara lafiya. Na ce masa, kul baffa, kada ka yarda wani ya ji wannan maganar daga bakinka. Kai baka jin kunya kamar kai da ake sa ran za ka zamo sarkin nan gaba, a same ka da cewa ba za ka fita ba saboda matarka, dole haka za ku fita gaba ɗaya. Ko da watan haihuwarta ya tsaya, ballantana ma da saura. Fuskarsa ba daɗi. Daga gani ka san yana cike da damuwa a zuciyarsa, amma haka ya cije bai bari kowa ya fahimci damuwarsa ba. Suka fita aka bar ni a gida kwance na tsufa tun a lokacin. Suna cikin tafiya naƙuda ta kama Shuhuda kamar yadda aka saba, kowace irin mace ce, komai muƙaminta da darajarta. In naƙuda ta kama ta a nan za a bar ta. In haihuwar fari za ta yi, za a nuna mata yadda za ta yanke cibiya da kanta. A ranar da ta haihu, kana za a dinga zubar mata da ganye, da shi za ta bi sawayensu, za ta dinga bi har ta cimma ayari a inda aka yada zango. Ita ma Shuhuda hakan ce ta same ta. Tana cikin halin wannan naƙudar suka tafi suka bar ta ta haihu a cikin daji, ta yanke maka cibiya, ta ɗauko ka ta bi bayansu. To da yake ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, tana cikin tafiyar nan sai ta daina gani. Jiri ya kama ta, ta shimfiɗa zaninta a gurin ta kwanta, ta ɗora ka akan ƙirjinta. Kwatsam wasu Fulani sun kawo shanunsu kiwo cikin wannan daji, suka ga mace kwance ga jariri akan ƙirjinta yana kuka. Ɗaya daga cikinsu ya sa hannu ya ɗauke ka, ya tayar da ita. A lokacin tana iya magana, gani ne dai ba ta yi. Ya tambaye ta sunanta da garinsu, ta gaya masa. Ta ce, ya bawan Allah, ina neman taimakonka, ni tawa ta ƙare, mutuwa zan yi, ba zan kai labari ba, ka taimake ni ka sadar da wannan jariri ga mahaifiyata, ka roƙe ta ta riƙe min shi, kar ta ba kowa shi, ka gaya mata ya yafe min, ta roƙan min gafarar mijina. Ya ce, to idan na je yaya za a yi ta yarda da abin da zan gaya mata? Sai ta fidda zoben hannunta ta ce, in dai ka kai mata wannan zoben ta san ni ce. Sannan idan ta ga wannan mayafin da wannan rawanin ta shanshana ƙamshinsu ta san nawa ne. Wannan bawan Allah ya ce, insha Allah na yi miki alkawari idan ina numfashi zan cika wannan magana taki. Wannan mutum ya taho da sauri ya biyo kwatancen da Shahuda ta yi masa. Ya zo har garina ya kawo min jariri, ya shaida min cewa Allah ya yi wa Shahuda rasuwa lokacin da ta gama ba shi amanar ɗanta da wasiyar abin da zai gaya wa mahaifiyarta. Ya ce sai suka ga jini na ta zuba daga jikinta, suna shawarar yadda za su yi Allah ya yi mata cikawa. Sun yi tunanin kawo mana gawarta, sai suka ga gara su mata sutura, su yi mata addu'a, su binne ta a wannan rana A wannan rana na yi kukan da tun da na zo duniya ban taɓa yin sa ba. Na dinga kallon zoben Shahuda da mayafinta da rawanin mahaifinka Baffa wanda ya bata lokacin da naƙuda ta yi mata tsanani za su rabu, ya ce in ta haihu ta nannaɗe ɗansa a ciki. Ina ganin waɗannan na tabbatar na Shuhuda ne. Na karɓe ka, na gode wa wannan Bafulatani, na roƙi Allah yadda ya yi wannan hidima saboda Allah, to Allah ya sa shi ma ya gama da duniya lafiya. Shi kuma wannan addu'ar da na yi masa ce ta sa shi ya yi kuka sosai da na yi masa. Da na yi masa kyauta bai karɓa ba, ya ce addu'ar nan ta ishe shi. Da lokacin dawowar su mahaifinku ya yi, suka dawo ya iske ni da ya iske ka da mugun labari na rasuwar matarsa Shuhuda. Ta ƙare da faɗin, Tammar, wannan shine labarin rasuwar mahaifiyarka wanda har abada ba zan taɓa mantawa ba saboda son da nake mata. Tammar ya ce, to kaka, me yasa suke barin matansu a daji yayin da suke cikin ciwo suna neman taimako? Wannan shine sanadiyar ajalin mahaifiyata. Kaka bata ba shi amsar wannan tambayar ba. Ya jima yana mata tambayar sai ya ga ta ɓata rai har ya gaji ya daina. Tammar ya ƙara firgicewa, ya sadakar yadda ya rayu a cikin maraici uwa, haka ɗan da Yeshuwa za ta haifa masa zai rayu a cikin maraici. Yadda sanadiyar wannan wahalar ta tafiya ya sa mahaifiyarsa ta kamu da ciwo ta mutu, haka ne zai faru da matarsa. Ya ji tausayinta, tausayi mai tsanani, ya haɗa kansa da gwiwa ya yi ta kuka kamar ransa zai fita. Ba abin da ya fi tsaya masa a rai wanda ya wuce lokacin da ya shiga gidansa ya samu Yeshuwa kwance a ɗakinta, ya ce tashi ki zauna. Ta tashi da ƙyar ta zauna tana faɗin, cikin nan ya yi min nauyi da yawa, yadda ka san dutse aka ajiye min a mara, haka nake ji. Ya ce ki yi haƙuri, in sha Allahu kin kusa saukewa ki huta, gashi kuma tafiya ta same mu. Yanzun nan Baffa ya ce min sarki ya ce a yi shela, kowa ya kasance cikin shiri, a tanadi guziri, cikin kwana 3 za a yi tafiya a rana ta 4. Ta ɓata rai ta kasa magana, ta ce a'a yaya. Ta ce a'a yaya na gaba. Ya ce a'a yaya na ga baki murna ba, bayan kowa yana cike da murna a gari kasancewar an jima ba a yi wannan fita ba. Ta ce Tammar, yaya za a yi na yi murna bayan ina ɗauke da ciki? Ni dai a gaya wa sarki a yi min afuwa ba za ni ba. Ya ce ke ki yi shiru, waye isa da kansa a wannan lokacin ballantana wani ba sarki ne zai fara yi min hukunci ba. Idan na faɗi wannan maganar, babba ne, babba ne. Ki rufa min asiri ki ɗau. Ya ce ke ki yi shiru, waye isa da kansa a wannan lokacin ballantana wani ba sarki ne zai fara yi min hukunci ba idan na faɗi wannan maganar. Babba ne, ki rufe min asiri, ki daure ki insha Allahu babu abin da zai same ki. Ta yi tagumi ta ce, kai ya Tammar, kwata-kwata hankalina bai kwanta da wannan tafiyar ba. Wani abu ne zai same ni idan na fita. A daren jiya na yi mafarkin wai na haihu a daji, wasu mutane sun ƙwace min abin da na haifa ɗin. Wannan abu da na gani a mafarkin shi na ƙaddara zai faru gare ni yayin da muka yi wannan fitar. Tammar ya ce don Allah ki daina faɗar wannan maganar, mafarkin ba tabbataccen al'amari ba ne. Don kin sa wa zuciyarki ba kya son tafiyar ne shi ya sa zuciyarki ke ƙissima miki munanan abubuwa har kina mafarki da su. Ta yi murmushi ta ce, lokacin da na yi wannan mafarkin ban san da batun tafiyar ba. In haka ne ka ga mafarkina ba shi da alaƙa da damuwata a kan tafiya. Ya ce to ki kwantar da hankalinki insha Allahu babu abin da zai same ki.